Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Gobara daga kogi maganin ki sai dai ilahu, wani mutum da ba a san kowane ne ba ya bayyana asibitin ƙwararru na Murtala, inda ya riƙa bin gado-gado yana tashin marasa lafiya ya nemi musu allura. Sai dai dubin wannan mutum ta cika, domin ku yanzu haka yana komar 'yan sanda. An yi ta taɓurza tsakanin lauyoyin da suke kare matan nan da mijinta da ake zargin su da satar jariri sabuwar haihuwa a asibitin Nasarawa da kuma lauyan gwamnati. Sai a biyo mu don jin yadda lamarin ya wakana. Za mu je yadda wata amarya ta samu gurbin zama a gidan kaso bisa zargin kuzawa uwar gidanta tafasasshen ruwan zafi. A wani salo na mummunan baƙin kishi da yake cikin zuciyar wannan amarya. Kayan jaririyar nan da aka jefar a Kaduna ya tsinke a gindin kaba, domin kuwa wasu miji da mata mazaunan Amurka sun ce naman su ja suna ƙaunarta a ba su ita su tafi da ita can Amurka su gaba da rainanta. A daren jiya ne dai wasu fusatattun matasa suka yi dirar mikiya ofishin 'yan bijilanti na unguwar Mariri. Sai a biyo mu don jin yadda aka yi kare jini biri jini tsakanin waɗannan mutane da 'yan bijilanti. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Gobara daga kogi maganin ki sai dai ilahu. A daren jiya ne wani mutum da ba a san kowaye ba ya dirar mikiya asibitin ƙwararru na Murtala, inda ya riƙa bin marasa lafiya gado-gado yana tashin su yana tsikara musu allura. Hukumar gudanarwar wannan asibiti dai ita ta ankare da wannan mutum ta hanyar yin amfani da kyamara, inda aka ga wannan mutum yana bi ɗaki-ɗaki yana yi wa marasa lafiya allura. Lamarin da ya sanya aka yi wannan mutum kwanton ɓauna tare da kame shi. Wasu majiyata sun bayyana cewar wannan mutum sanye da kayansa irin na gida bai yi kama da likita ba, kuma binciken da asibitin ya gudanar ya gano cewar wannan matashi ɗalibi ne da yake karantar fannin ƙere-ƙere, kuma ma ba shi da wata alaƙa ko ta kusa ko ta nesa da harkar likitanci. A yanzu haka dai wannan ɗan taliki yana hannun 'yan sandan Ƙofar Wambai, suna kuma faɗaɗa bincike a kansa. Da sanyin safiyar yau ne wakiliyar Zinnira Garba Baban Ladi ta yi tattaki har zuwa asibitin ƙwararru na Murtala, har ma ta samu zantawa da shugaban sashin jiya na wannan asibiti, Malam Bello Galadima, wanda ya mata bayani tsaf kan yadda suka gano wannan mutum tare da tafke shi.
Mun samu rahoto bayan mun kafa matakan tsaro masu tsauri, har CCTV muka sa muka duba, sai muka hango wani wanda ba staff ɗinmu ba ne. A wannan yanayin shine muka tura jami'anmu, nan da nan suka same shi suka kama shi yana ƙoƙarin yi wa wasu allura. To shine aka cafke shi muka tura shi ga wajen 'yan sanda domin su daɗa bincike.
A yanzu haka dai wannan mutum kamar yadda muka faɗa yana hannun 'yan sanda, kuma rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta ce tana nan tana bincike akan wannan mutum domin dai gano shin mai lafiya ne ma ko akasin haka, da ma inda ya samu wannan allura da yake zarkaɗawa marasa lafiya. Har ila yau Malam Bello Galadima ya yi kira da jama'a da su riƙa kula sosai da ma'aikatan asibitin waɗanda su ne da alhakin duba marasa lafiya da ma kula da al'umma. Ya ma ƙara da cewa yawan dubiya da al'umma suke zuwa shi ma yana ba su tarnaƙi a wajen gudanar da aikinsu a wannan asibiti. To wannan kenan, da fatan Allah isan ya mu dace, da kuma fatan za a daina sakaci. Yanzu kuma sai makarantar Festival da ke Ƙofar Wambai a ƙaramar hukumar Birni, inda wannan makaranta take fuskantar yankan ƙauna daga wajen mahukunta da ma sauran al'umma. Yanzu haka dai wannan makaranta ta tasamma komawa kasuwa, domin ko wani bincike da filin Inda Ranka ya gudanar ya gano da yadda ake faka baburan a daidaita sahu a cikin wannan makaranta da kuma yadda aka fitar da shaguna ko ta ina. Bugu da ƙari kuma ɓangaren 'yan mata na wannan makaranta ya zama tamkar ɗan ƙaramin juji, domin kuwa duk ajujuwan da ka leƙa za ka hango tarin shara. Sili ya lalace, katanga kuma da kanta take marmashewa take rushewa, kai ka ce biskit. Abubakar Ibrahim gwamnati guda ne daga cikin ɗaliban da suka halarci wannan makaranta tun da jajayen sawaye, ya kira da gwamnati kan tewa Allah da ma'aiki ta yi wa makarantar nan gata, ko da mai da ita kasuwa ko kuma da ilimin al'umma Musamman ma na wannan yanki ci gaba da taɓarɓarewa.
Muna neman gwamnati ta dubi girman Allah, in makarantar nan kasuwa za ta mai da ita, ta mai da ita kawai, shikenan a haƙura tunda ikonta ne. Idan kuma za ta gyara, ta gyara, amma a haka a ce haka za a zauna a ce wai ana sa rai dan talaka zai sami ilimi, gaskiyar magana ba a ɗauko hanya ba, yaudarar junan mu muke yi. Yau wannan kawai son zuciya ne ya baibaye idan al'umma suka kasa samar da wata mafita, domin abin ba da ƙarfi za a yi ba. Mahukunci in dai Allah yake wa kuma ya yarda naɗa shi aka yi dan al'umma, ya bar makaranta ta lalace haka, shi 'ya'yansa ya suke?
Abubakar Ibrahim gwamnati kenan. Wakiliyar Zunira Garba Baban Ladi ta taɓa alli da ma'aikatar ilimi ta jihar Kano domin sanar da su halin lalacewa da wannan makaranta ta festival take ciki. Amma dai sun ce ba san da lalacewarta ba, amma dai a baya sun ce makarantar ras take. To amma dai abin da ya kamata shine a je a ga wannan makaranta. Kuma shi ma ya ce zai duba. Wal'alla idan sun gama bincikensu a kai kwa ji mu da su. To wannan kenan. Hausa kan ce hannun da ya ƙirga riba wata rana fa faɗuwa zai irga. Wasu fusatattun matasa sun yi darar mikiya a ofishin 'yan bijilanti na unguwar Mariri, inda kuma aka yi taho mu gama. Waɗannan matasa dai sai da suka fahimci 'yan bijilantin sun kwanta bacci sai suka yi musu dirar mikiya, inda aka yi kare jini biri jini. Ko da yake dai an samu nasara domin ko jami'an bijilantin sun kame wasu daga cikin waɗannan matasa. Wakilin Nura Bello ya zanta da shugaban 'yan bijilanti na wannan yanki na Mariri mai suna Saminu Inuwa, wanda ya masa ƙarin haske kan ɗauki ba daɗin da suka yi da waɗannan matasa.
A jiya da daddare muka samu wasu fusatattun matasa suka zo da makamansu suka far mana a ofis inda ke cikin garin Zara. Sakamakon muna daƙile su bisa mugan ayyuka da suke aikatawa. Su ba sa so wannan aiki ya ci gaba da faruwa. Mu kuma in Allah da ba wanda zai daƙile mana wannan aiki. Kuma muna godiya ga DPO Fara, yana ba mu haɗin kai sosai da dakatanmu sosai, suna ba mu gudunmawa yadda ya kamata. Muna godiya gare su sosai.
Kakakin rundunar 'yan sandan Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce za su duba wannan al'amari, kuma tun da tuni sun kama wasu daga cikin waɗannan matasa, ya ce ya zama wajibi su ɗauki mataki na gaba bayan gabatar da bincike. To wannan kenan masauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. To madalla. Yanzu kuma sai kotun majisiri mai lamba 24 ƙarƙashin mai shari'a Umma Kurawa, inda kotun ta aike da wata amarya zuwa gidan gyaran hali bisa nuna zafin kishi kan uwar gidanta, inda ta kuza mata tafasasshen ruwa. Wakiliyar Zinira Garba Baban Ladi tana da ci gaban labari.
Lauyan gwamnati kuma mai gabatar da ƙara, wato Barista Hafiz, ya buƙaci a karanto wa Hafsat Isa tuhumar haddasa matsanancin rauni, inda ta ƙona Ɗaharatu Hamza Gayawa da ruwan zafi, lamarin da ya janyo duk jikinta ya saɓule. Jami'in kotu Abdullahi Shehu Sabindes shi ne ya fassara mata tuhumar da ake yi mata bayan karanto mata tuhumar. Ta musanta, shi kuma lauyanta Barista Nasiru Ahmad Isa ya buƙaci da a bashi beli, kotu kuma ta ƙi amincewa. Tun da fari dai rikici ne ya haɗa su, inda ake zargin amarya da yi wa uwar gidan tata aika-aika, inda daga ƙarshe kotu ta aika da ita zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 16 ga watan 11 na shekarar da muke ciki domin ci gaba da sauraron shari'ar. Jami'an gidan gyaran hali Nasiru Ado da Babangida Sani ne suka iza ƙeyarta.
To an gaida Zinira, kuma duk tsuntsun da ya ja ruwa, ‘yan magana sun ce shi ruwa zai doka. Allah ke yashe mu da damalmalewar zamani irin wannan. A nan kuma an tafka wata zazzafar muhawara tsakanin lauyan matan nan da mijinta da ake zargi sun yi tarayya wajen satar wani jariri asibitin Nasarawa da kuma lauyan gwamnati a kotun majistiri mai lamba 13 da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma da ya halarci zaman kotun na yau yana da ci gaban labari.
A zaman kotun na yau ƙarƙashin mai shari'a Halima A. Nasir aka tafka muhawara tsakanin lauyoyin, inda lauyan gwamnati ya buƙaci a sake ba su wata rana domin sake gurfanar da waɗanda ake tuhuma, wato Maryam Sadiq da kuma Sadiq Abubakar, wanda ake tuhumar su da haɗa kai da ɗauki yaro da ɓoye shi, wanda ya saba da sashi na 97 da 277 na Penal Code. Laura Tanimu ita ce jami'ar kotu kuma take fasara wanda ake tuhuma tuhumar da ake musu. Bayan buƙatar lauyan gwamnati, wato barista Jihar Abubakar, ya yi wannan roƙo, shi kuma lauyan waɗanda ake tuhuma, wato LL Usman, ya yi suka, inda ya ce lauyan gwamnati yana jan ƙafa akan shari'ar. Nan dai mai shari'a ta saurari bayanin kowane ɓangare, ta kuma ɗauki tsawon lokaci tana rubuce-rubuce. Daga ƙarshe ta kaɗi buƙatar lauyan gwamnati na cewar har yanzu suna da dama, ta kuma ɗaga zuwa ranar 9 ga wannan watan domin yin nazarin kotu. Bayan fitowa daga kotun mun so jin ta bakin lauyoyin, amma sun ki cewa komai.
Nan take kuma jami'an gidan gyaran hali Babangida Sani da Nasir Ado suka ƙiza su zuwa gidan gyaran halin.
To an gaida Baka Noma, Allah ya sanya mu dace. Daga anguwar Bada kuwa wata gobara ce da ta tashi a wani kantin sai da kayayyakin masarufi ake zargin fata yi barna domin ku ta shafi wasu mutane guda biyu. Wakilinmu Zakariya Adamu yana da ci gaban labari.
Gobarar ta tashi a unguwar Bada Bakin Dogo a wani shagon sayar da kayan masarufi, har ma ta ƙone wasu mutane biyu wanda a yanzu haka an garzaya da su asibiti. Wasu ganau sun bayyana mana yadda gobarar ta tashi.
Mai nama ne ya je siyan kalanzir shago, da ya je siyan kalanzir shago yana zuba sai wuta ta kama, sai shi mai shagon saukar wuta ta ci mai shago sai ya turo shi waje, da ya turo shi sai ya tuntuɓe, da ya tuntuɓe shi kuma sai ya zubo mai lemo guntun kalanzir ɗin fitilar, wuta kuma ya tabo jikin mai lemon, sai mai lemon gaba ɗaya ya babbake da kawu.
Mu dai muna zaune ni da abokina, kawai sai muka ji ana ihu, wayyo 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 jama'a, wuta wuta. Kawai muka yi bakin dogo da gudu, da zuwa kawai sai muka tarar da mutane suna watsa ƙasa, ga wuta ta tashi, ga kalanzir, ga wani duro ya kama da wuta. Wasu mutum biyu sun samu wani sun watsa mai ƙasa, suna watsa mai ƙasa saboda wuta ta kama bayan shi gaba ɗaya.
Filin Inda Ranka ya so jin ta bakin mai shagon da gobarar ta tashi, amma ya ce ba zai ce komai ba saboda jarabtar da ta faru. Filin Inda Ranka ya yi ƙoƙarin jin ta bakin hukumar kashe gobara ta jihar Kano don jin kiran da za ta yi duba da yadda muke tunkarar lokacin hunturu, amma ba mu dace ba, sai a tara a shirinmu na gaba.
To an gaida Zakariya. Allah Ubangiji ya sanya mu dace, waɗanda kuma suka ji raunuka Allah ya ba su lafiya. A nan kuma makarantar Jammaji Academy ta buɗe wani sabon reshen ta a kusa da masallacin Juma'a na Dakata domin sauƙaƙa al'umma mazauna unguwannin Dakata, Sauna Kawaji, Zango da 'Yan Kaba da Haɗeja Road da kuma Ring Road da Tokarawa da Tudun Murtala da dai sauransu. Za a dinga gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi, kuma ana sayar da fom a yanzu haka. Akwai ƙaramin aji domin masu koyon Turanci tun daga tushe, sannan akwai matsakaicin aji domin waɗanda suka iya magana da Turanci, suke kuma son su ƙara ƙwarewa. Ana sanar da masu sha'awar shiga cewar siyan fom da yin rijista ne kawai zai kai su ofishin Jammaji Academy da ke Tal'udu Randa Bawul. Amma ajujuwan kusa da masallacin Juma'a na Dakata suke. Ana buɗe ofishin Jammaji Academy a kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 7 na yamma. Domin neman ƙarin bayani sai a kira lambar waya 08067119391. Wannan dai sanarwa ce daga shi kansa Malam Kabiru Musa Jammaji. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Jamilu Rabi'u, wani bawan Allah mai shekaru 28 a duniya da ya gamu da lalura a hanjinsa. Yanzu kuma lamarin ya rincaɓe bayan da aka yi masa aiki a baya. Haka ne ya sanya mahukunta a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ke neman naira 350,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki. Sai kuma takarda ta Gamba Muhammadu wanda ake neman naira 168,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki. Sai kuma takarda wata ɗaliba a kwalejin Legal. Wani ɗaliba da ta nemi a sake sunanta tana neman naira 12,000 da ɗoriya a matsayin kuɗin da za ta yi registration. Da fatan za a tara a gaza musu gaba ɗaya. Kafin mu sallama, muna ƙara miƙa godiya ga al'ummar da ke ci gaba da miƙo taimakonsu ga mutanen nan ɗa da uba da suka gamu da ibtila'in ƙonewa aka yanke musu hannu suke kuma kwanci a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ko a yau ma wani mutum ya ka naira 42,000, sannan kuma wani ya ka 20,000, wani ma ya ka 5,000. Dukkaninsu Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya sa su ɗauka a gidan aljanna. Waɗanda duk suka taimaka, Allah Ubangiji ya yi musu albarka ya saka musu da gidan aljanna. Waɗanda suke da sha'awar taimakawa kuma ba su da yadda za su yi, su ma Allah Ubangiji ya sanya su a ladan. Allah Ubangiji ya sanya mu dace gaba ɗaya, su kuma Allah ya ba su lafiya. Duka duka kuma a nan shirin Inda Ranka zai ɗiga aya a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum. Rashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zanira Garba Baballadi da Farha Nafi Abdullahi da Bashir Sharfaɗi, Abraman Hamis na Madina da Muhammad Abba Abdullahi suka sarrafa na'ura don sada ne da ku. Ni kuma Yusuf Ala Abdullah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.